Da mutum ya zauna yana ƙoƙarin hardar Alkur'ani da yayi qiyamul lailin, wanne yafi falala? Yin qiyamul lailin a lokacin shi yafi falala sama da hardan Alkur'ani. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana bayani kan tafdil bainal a'mal, wato wani aiki yafi wani aiki. Ya kawo hadisai na manzon Allah, an tambaye manzon Allah wani lokaci cikin ayyuka wanne yafi falala, sai ce sallah a farkon lokaci. Wani kuma ya zo tambaye shi cikin ayyuka wanne yafi falala, manzon Allah ya ce da'a ga mahaifanka. Wani ya tambaye shi cikin ayyuka menene yafi falala, manzon Allah ya ce jihad fi sabilillah. Me yasa wata rana ya gabatar da wannan, wata rana ya gabatar da wancan, wata rana ya gabatar da wancan? Shine Ibn al-Qayyim yake yin tahlilin mas'alar, yake tahariri na mas'alar cewa yadda abin yake shine babu wani aiki guda ɗaya da zaka ce alal itlaqi shine mafifi. A lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi. An gane ko? Inda rana ne babu kwanaki mafi falala da zaka yi aiki a cikin su sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Inda daddare ne babu darare mafiya falala ka yi aikin alkhairi a cikin su sama da kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Kaga ba za ka ce ga wani lokaci wanda ke alal itlaq shine. To kaga darare cikin watan Ramadan ana so mutum ya kwaɗe ta wajen sallah. Dan haka manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya qiyamul layli da daddare cikin watan Ramadan za a gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. To dan haka yin amfani da dare wajen yin sallah a cikin Ramadan ya fi falala sama da yin amfani da wannan lokacin wajen kokowar hardar Alqur'ani. Amma idan zaka iya hada guda biyun yafi. Yanzu lokacin zaka yi qiyamul layli ai kana karatun Qur'anin ne kai da kanka, kuma abin da ka haddace ko abin da kake dubawa ko abin da kake saurare malami na karantawa in kai mamu ne, cikin kowanne akwai falala. Kaga ka hada tsakanin amfanuwa da karatun Alqur'anin da kuma qiyamul lailin, wanda in ka zauna kana kokowar harda karatun kawai zaka amfana da shi, baka da ladan qiyamul laili. Ba za a lissafa ka ba cikin rajistar wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, ko wadanda aka je tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai lokacin da ka zama mai qiyamul layl. Da haka da ya raye dare cikin watan Ramadana da sallah din hade da karatun Qur'ani cikin sallah shi yafi falala. Wani mataki zai bi domin ya haddace Alqur'ani? Haka yake tambaya. Matakin da zaka bi shine ka dage. Ka dage, idan ka fara ka yi tayi da kwazo da himma, kar ka yi sakaci, kar ka yi kasala. Abinda karatun Alqur'ani ke so na kullun sai ka yi, ko dai ka ɗora sabuwar harda ko kuma ka maimaita ta da kullun ya kasance kana tare da shi. Alqur'ani baya son gibi ko fashi. Ko Alhamis da Juma'a ya kamata kana maimaita kullum kana yi, abinda Alqur'ani yake so kenan. Sannan babu wata shawara ta kamaimai da za a ce ga ta ɗaya ɗaya ce ita za a baiwa dukkan wanda ya so haddace Alqur'ani. Ya danganci malamin da zai karantar da kai. Don in zaka karanta ka haddace Qur'ani ya kamata akwai malamin da yake dora ma. To tambaye shi ya baka salon da ya bi wajen haddan Qur'ani. Kila wani ya baka salo na makarantar allo yadda ake bi a makarantar allo. Kila wani ya baka salo na ka buɗe takarda ka duba cikin Qur'ani kai tsaye shafi shafi. Kowanne salo ne, amma kowa ya san haddar da tafi kwari to ita ce haddar da aka haddace da allo. Ba ma za ka haɗa ta da haddar da mutum ya buɗe takarda ya duba ba. Da wuya a iya samun kila waɗansu ɗaiɗaiku suna da ƙwarin harda gashi da takarda suka bi suka haddace ba da allo ba, amma hardan allo ba a haɗa ta da wannan. Saboda abin da ya sa wajen aiki uku ke lokaci guda, ga karatun ga rubutun. Dukkan wanda ya haddace Alkur'ani ta hanyar karatun allo, yayin da ya zo yana harda zai ga yana kwakwalwarsa saƙon da take bashi, wato abin da ya rubuta a jikin allon da hannunsa, hatta gyaransa da malamin sa ya taɓa masa, ko tsakanin kamme da tamme da aka yi mutum yana tuno da shi. Wata rana wannan na taɓa haɗe wannan kalmar aka ce rabata, wata rana na taɓa rabe ta aka ce haɗe ta. Mutum zaka je Allah ya sa yana tuno wannan a cikin abin nan ɗinsa, a cikin kwakwalwarsa, a cikin memory ɗin shi. To shine abin yake da riba. Sannan ga rubutawa da hannun, sai ya ga cewa wato har da ba karama bace ba. Sannan ga takara da ke tsakaninka da abokan yi, da takara ta halal da ta haram kan ai duk gardawa suna yi. Saboda haka ka dage ka samu malami sai ya dora ka akan tafarkin da za ka yi, ko da allo za ka yi ko da mai, sai baka shawara. Kawai kullum abin da nake faɗa masu harda, idan Allah ya baka damar kullum ka haddace aya 10, a ra'ayina kar ka ɗora kullum goma goma. Idan yau ka ɗora 10, gobe kar ka ɗora sai jibi. Ko da ka haddace ta yau, gobe zan to maimaita ta kawai za ka yi. Wato ka yi harda irin wanda ba za ka dawo daga baya kana gyara ba.
Haddada ta haddace kuma shikenan, sai dai kuma in ka mutu, amma dai in kana da rai tana nan. Da mutum ya zauna yana ƙoƙarin hardar Alqur'ani da yayi qiyamul lailin, wanne yafi falala? Yin qiyamul lailin a lokacin shi yafi falala sama da haddan Alqur'ani. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana bayani kan tafdil bainal a'mal, wato wani aiki yafi wani aiki. Ya kawo hadisai na manzon Allah, an tambaye manzon Allah wani lokaci cikin ayyuka wanne yafi falala, sai ya ce sallah a farkon lokaci. Wani kuma ya zo tambaye shi cikin ayyuka wanne yafi falala, manzon Allah ya ce da'a ga mahaifanka. Wani ya tambaye shi cikin ayyuka menene yafi falala, manzon Allah ya ce jihad fi sabilillah. Me yasa wata rana ya gabatar da wannan, wata rana ya gabatar da wancan, wata rana ya gabatar da wancan? Shine Ibn al-Qayyim yake yin tahlilin mas'alar, yake tahariri na mas'alar cewa yadda abin yake shine babu wani aiki guda ɗaya da zaka ce alal itlaqi shine mafifi. A lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi, a lokaci kaza kaza yafi. An gane ko? Inda rana ne babu kwanaki mafi falala da zaka yi aiki a cikin su sama da kwanaki 10 farko na Zulhijja. Inda daddare ne babu darare mafiya falla ka yi aikin alkhairi a cikin su sama da kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan. Kaga ba za ka ce ga wani lokaci wanda ke alal itlaq shine. To kaga darare cikin watan Ramadan ana so mutum ya kwaɗe ta wajen sallah. Dan haka manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya qiyamul layli da daddare cikin watan Ramadan za a gafarta masa abin da ya shuɗe na zunubansa. To dan haka yin amfani da dare wajen yin sallah a cikin Ramadan ya fi falala sama da yin amfani da wannan lokacin wajen kokowar hardar Alkur'ani. Amma idan zaka iya hada guda biyun yafi. Yanzu lokacin zaka yi qiyamul layli ai kana karatun Qur'anin ne kai da kanka kuma. Abin da ka haddace ko abin da kake dubawa ko abin da kake saurare malami yana karantawa in kai mamu ne. Cikin kowanne akwai falala. Kaga ka hada tsakanin amfanuwa da karatun Alqur'anin da kuma qiyamul lailin, wanda in ka zauna kana kokowar harda karatun kawai zaka amfana da shi, baka da ladan qiyamul laili. Ba za a lissafa ka ba cikin rajistar wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama, ko wadanda aka je tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai lokacin da ka zama mai qiyamul layli. Da haka da ya raya dare cikin watan Ramadana da sallah din haɗe da karatun Qur'ani cikin sallah shi yafi falala. Wani mataki zai bi domin ya haddace Alqur'ani? Haka yake tambaya. Matakin da zaka bi shine ka dage. Ka dage idan ka fara ka yi tayi da kwazo da himma, kar ka yi sakaci, kar ka yi kasala. Abinda karatun Alqur'ani ke so naci kullun sai ka yi, ko dai ka ɗora sabuwar harda ko kuma ka maimaita ta da kullun ya kasance kana tare da shi. Alqur'ani baya son gibi ko fashi. Ko Alhamis da Juma'a ya kamata kana maimaita kullum kana yi, abin da Alqur'ani yake so kenan. Sannan babu wata shawara ta kamaimai da za a ce ga ta ɗaya ɗaya ce ita za a baiwa dukkan wanda ya so haddace Alqur'ani. Ya danganci malamin da zai karantar da kai. Don in zaka karanta ka haddace Qur'ani ya kamata akwai malamin da yake dora ma. To tambaye shi ya baka salon da ya bi wajen haddan Qur'ani. Kila wani ya baka salo na makarantar allo yadda ake bi a makarantar allo. Kila wani ya baka salo na ka buɗe takarda ka duba cikin Qur'ani kai tsaye shafi shafi. Kowanne salo ne, amma kowa ya san haddar da tafi kwari to ita ce haddar da aka haddace da allo. Ba ma za ka haɗa ta da haddar da mutum ya buɗe takarda ya duba ba. Da wuya a iya samun kila waɗansu ɗaiɗaiku suna da ƙwarin harda gashi da takarda suka bi suka haddace ba da allo ba, amma hardan allo ba a haɗa ta da wannan. Saboda abin da ya sa wajen aiki uku ke lokaci guda, ga karatun ga rubutun. Dukkan wanda ya haddace Alkur'ani ta hanyar karatun allo, yayin da ya zo yana harda zai ga yana kwakwalwarsa saƙon da take bashi, wato abin da ya rubuta a jikin allon da hannunsa, hatta gyaransa da malamin sai ta mai masa, ko tsakanin kamme da tamme da aka yi mutum yana tuno da shi. Wata rana wannan na taba haɗe wannan kalmar aka ce rabata, wata rana na taba rabe ta aka ce haɗe ta. Mutum zaka je Allah ya sa yana tuno wannan a cikin abin nan ɗinsa, a cikin kwakwalwarsa, a cikin memory ɗin shi. To shine abin yake da riba. Sannan ga rubutawa da hannun, sai ya ga cewa wato har da ba karama bace ba. Sannan ga takara da ke tsakaninka da abokan yi, da takara ta halal da ta haram kan ai duk gardawa suna yi. Saboda haka ka dage ka samu malami sai ya dora ka akan tafarkin da za ka yi, ko da allo za ka yi ko da mai, sai baka shawara. Kawai kullum abin da nake faɗa masu harda, idan Allah ya baka damar kullum ka haddace aya 10 A ra'ayina kar ka ɗora kullum goma goma. Idan yau ka ɗora goma, gobe kar ka ɗora sai jibi. Ko da ka haddace ta yau, gobe zan to maimaita ta kawai za ka yi. Wato kai har da irin wanda ba za ka dawo daga baya kana gyara ba. Haddada ta haddace kuma shikenan, sai dai kuma in ka mutu, amma dai in kana da rai tana nan.